Wato za mu tashi babul umrati lailatul hasba. Ko? To. Akan daɗe ba a yi karatun ba na Sahihul Bukhari. To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yarda, muna cikin Kitabul Umra. Za mu tashi babi na 5 a cikin littafin. Mun yi bayanin dai bambancin nusakh ko ruwat na Bukhari a cikin tasmiyan wannan littafin. Babul umrati lailatal hasbati wa ghairiha. Wato babin nan yana magana akan bayan kammala aikin hajji mutum ya yi umra. Mun sani ba a umra a cikin kwanakin hajji ɗin, wato bayan ranan Arafa da ranan Arfa da ranakun bayansa. Amma lailatul hasba watan shine lailatul mabiti bil muhassabi, watan ranan washe garin ranan jifa na ƙarshe. To kaga aikin hajji ya ƙare a wannan ranan, shin za a iya umra? To wannan abin da ake magana kenan. Ko da yake kamar yadda muka sani a mazhaban Malikiya, a wannan ruksa ce mai dalili, amma asali ba a umra sai na farko dai mafi kyau shine sau ɗaya a shekara. Suna da dalilin su na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bai maimaita umra a cikin shekara ɗaya sau biyu ba. Sannan na biyu, suna so ya zama an niki gari musamman an zo daga wajen mawaƙit. Ko da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka umransa da yayi ta Ji'rana, daga Ji'rana ya ɗauki ihrami, to amma dai suna ganin wato mutum daga manzilinsa ya zama ya taso ya zo umra shine abin da ya dace. To wannan kuma kamar khilaful aula ne. Da dai maganganun malamai akai, kuma kamar yadda za mu gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi qadrin nasab. حدثنا محمد بن سلام أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة، فقال لنا: من أحب منكم أن يحل بالحج فليحل، ومن أحب أن يحل بعمرة فليحل بعمرة، فلولا أني أهديت لأهللت بعمرة. قالت: فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج، وكنت ممن أهل بعمرة، فأظلني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارفضي أمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج. فلما كان ليلة الحصبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة مكان عمرتي. To wannan hadisin ma dai mun karanta shi a baya, kuma zai zo da fiye da haka a tsawo a gaba wasu hadisai ɗin. Wato ganin da isnadin shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato muna kusantan, muna gab da shigowan watan Zulhijja. Kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iso Zulqa'da tana da kwana 25, afwan, kwana 25, wato kwana 5 kafin shigowan watan Zulhijja. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda yake so yayi hajji, yayi ihlali da hajji yayi, wanda yake so yayi ihlali da umra, watan zai yi tamattu'i kenan yayi. Za mu karanta ƙarin bayani akai a gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ba din ni ma na koro hadaya ba, da na yi ihlali da umra, saboda ka'idan nan na sauƙi ko ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aysarahuma, Ma lam yakun ithma. Da ni ma na yi ihlali da umra, saboda shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam uswa ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka duk abin da zai, to zai zaɓi abin da in ba abin da aka keɓance shi da shi ba, ayyukum ka hay'ati, in dai abin da yake na koyi ne, to zai zaɓi abin da wato mutum matsakaici, mu'tadil na mazaj da mu'tadil na ɗabi'a zai iya aikatawa, sai dai in san ran shi ko shedan ya danne shi ya hana shi, saboda shi abin koyi ne. Ba laifi ba ne kai kanka, kai da ba a ɗaura maka koyi da wani ba, idan ka so ka yi ibada ka yawaita ko ka zaɓi abu a kanka, kamar Hamzatul Aslami da azumi, ko kamar waɗanda suke zaɓen raya dare tsawon shi, duka wannan ba laifi ba ne akan kanka kai don abin da yake ya halatta a babin farilla galiban galiban zai zama ya halatta a babin nafila. Saboda haka akan ɗan adam kan kansa babu laifi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda shi abin koyi ne, yasa yake zaɓen mafi sauƙi, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Haka kuma kai ma idan lokacin da zaka zama abin koyi, shi yasa hadisin atridu an takuna fattana, saboda wasu ake walimanci ko, amma ya ce idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a, idan shi kadai ne zai sallan shi yayi duk tsawon da zai yi, amma idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna minhum ad-da'ifa was-saghira wal harima wa dhal hajati ko wa dhal haja. Falawla anni ahdaitu la ahlaltu bi umra. Qalat fa minna man ahalla bi umratin wa minna man ahalla bi hajjin. A cikin su akwai wanda ya ihlali da umra, akwai wanda ya da hajji din. Wato waɗansu suka mai da hajjin su a umra din, tamattu'in kenan, waɗansu kuma suka bar shi a hajji din. Wa kuntu mimman ahalla bi umratin. Tana cikin waɗanda suka ihlali da umra akan niyan cewa za su shigar da aikin hajji cikin umra, ko za su yi umra sannan su zo su yi aikin hajji, wato tamattu'in kenan. To kuma sai bata samu tana cikin al'ada, bata fita daga cikin al'adan ba har ranar Arfa ya zo, su da babu halin a yin umran kenan kafin hajjin. Fa adallani yawma Arafa, to ana haidun. Wato a nan yana nuna mana dukkan ibadun hajji za a iya yin su, saboda dukkan in lura ibadu ne masu ta'alluki kawai da waje, banda tawafi, shiga ɗakin Ka'aba ga mai haila. Shiga ɗakin Ka'aba kuma min mulhaqatihi, duk da wajen sa'ayi baya cikin ɗakin Ka'aba a asalinsa, ko wajen ɗakin Ka'aba ne, wajen masallaci ne. To amma tun da mulhaq ne, ba a taɓa yin sa'ayi shi kaɗai ba tare da ɗawafi ba, shi yasa sa'ayi ma ba zai yiwu ba idan ɗawafi bai yiwu ba, ba za a iya iklalin sa'ayi daga ɗawafi ba. Ta ce sai na koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ce to abin da za a yi, ki warware umrar taki, ki fita daga niyyanta, sannan ki warware gashinki, ki taje kanki, kuma ki yi ihlal da hajji, shikenan sai ki niyyan hajji yanzu kin warware wancan umran kenan saboda lalura, tunda yanzu lokacin hajji ya shiga kaman a babin lalura. Falamma kana lailatul hasaba, lokacin da ranan almuhassab yayi, watan ranan da za a tafi aka yi mabit a muhassab. Mun dai bayani akan lailatul muhassab a baya, da cewa kuma ba shi ba ɗaya daga cikin ibadun, wato mafi yawan malamai sun tafi akan abu ne wanda yake ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin wato ban son amfani da kalmar musadafa, wato a muwafaqa, a babin muwafaqa. Arsala mai Abdurrahman ila Tan'im, sai ya aika ɗan uwanta Sayyidina Abdurrahman Ibnu Abi Bakr radiyallahu anhuma ila Tan'im, ya ce ya je Tan'im ya wato dai wajen haram kenan. Ba kawai an zaɓi Tan'im saboda Tan'im mafi kusa kenan da wajen, kuma yana wajen haram, a fita daga cikin haram, saboda kamar yadda muka sani dole ne ibadan ta haɗa hillo da haram. Fa halaltu bi umratin makana umrati, Sai na ihlali da umra makana umrati, watan a wajen umrata da ban samu na yi ba a farko daga a farko. Ko da yake wannan umran umra ce wajen aikin hajji, umran tamattu'i umra ce cikin aikin hajji, saboda haka shi yasa aka yi ta a hadaya yake wajaba ko azumi. Amma ita wannan babu wannan, saboda a wajen aikin hajji ne, an riga an gama aikin hajji, saboda haka an yi kawai umra ce sabuwa dan dai a sami ladan yin umra a fitowa ɗaya ɗin. Babu umrati tan'im, wato babin yana magana akan umra daga tan'im, wato ba sai an fita daga miƙati gaba ɗaya ba. Mun san mawaƙit, fita daga miƙati shine misali ga mutanenmu wajen Jidda, yawanci suna yawan tambaya akan Jidda, shin Jidda in an sauka cikin miƙati ne ko wajen miƙati ne? Da yawa daga malamai suna ganin Jidda miƙati ne, saboda dalili biyu. Na farko, miƙatin mutumin da ya zo daga sama shine wajen da ya sauka. Na farko, alƙaulul awwal, saboda nassi ya yi miƙati ga mutanen da suka zo a ruwa ne da wanda suka zo a ƙasa. Na biyu kuma, a Jidda tana muhazatin miƙati, saboda haka kuma ka san miƙati duk muhazatin shi, shi ma miƙati ne. Wallahu a'lam. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع عمرو بن أوس أن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما قال أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يردف عائشة ويعمرها من التنعيم. قال سفيان مرة سمعت أمرا كم سمعته من أمر. Wato wannan hadisin ga nan daga Ali ibn Abdullah al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari sananne, daga Sufyan yana nufin Ibn Uyayna, daga Amr, ga nan Amr ibn Ausin, ya ce Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhuma ya ce, ya bashi labari cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi masa umarni an yurdifa Aisha radiyallahu anha, wato ya sanya Nana Aisha akan abin hawansa a bayan shi. In an ce ardafa fulanan, wato ya ƙara wani a bayansa akan abin hawa. Wa yu'miraha min at-tan'im, ya umrantar da ita, ya sa ta je ta yi ɗauko umra daga Tan'im, watan daga wajen haram, wajen da yanzu ake kira Masjidu Aisha sananne. Qala Sufyan, watan Sufyan ibn Uyayna ya ce, wani lokaci ya ce sami'tu amran, wani lokaci ya ce kam sami'tuhu min amrin, watan kana yusrihu bis sama' ko yasrihu bis sama' duk ɗaya. Wato ya ce yana wani lokaci ya ce na ji, wani lokaci ya ce sau da yawa ina ji daga Amru, saboda duk da Sufyan ibn Uyayna ba a tuhume shi da tadlisi ba, ko da wasu masu shaddadawa sun ambace shi cikin tabaqatul mudallisin, amma dai wannan ba tadlis mai cutarwa ba ne. To amma dai yake irin wannan wani abu ne wanda qalilun man yanju minhu. To illa dai ya sami ikhtilati a ƙarshen rayuwansa, wannan sanannen abu ne a game da shi. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد عن حبيب المعلم عن عطاء قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل وأصحابه بالحج وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة، وكان علي قدم من اليمن ومعه الهدي، فقال أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم أذن لأصحابه أن يجعلوها عمرة يطوفوا بالبيت ثم يقصروا ويحلوا إلا من معه الهدي، فقالوا ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر، فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت. وأن عائشة هاضت فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف بالبيت. قال: فلما طهرت وطافت قالت: يا رسول الله، أتنطلقون بعمرة وحجة وأنطلق بالحج؟ فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم، فاعتمرت بعد الحج من ذي الحجة في ذا الحجة. وأن سراقة بن مالك بن جعشم لقي النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالعقبة وهو يرميها، فقال: ألكم هذه خاصة يا رسول الله؟ قال: لا، بل للأبد. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi niyan hajji, ya fita zuwa hajji, a ta babu wani a cikinsu wanda yake da hadaya, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da Talha, da Talha. Kalman da Talha a nan ya ba da iskali ƙwarai a wajen da yawa daga malamai, saboda wasu hadisai sun nuna cewa da wasu ban da Talha, wasu hadisai sun yi tasrihi da waɗansu ma waɗanda su ma suke ɗauke da hadaya ɗin, a wasu kuma sun ambaci da wasu, a ce da wasu zawil yasari, zawil quwwati, ko a haka, ko wani hadisi ya ce Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, shi ma wasu hadisin sun ce Sayyidina Abubakar da Umar. To duka dai malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai mafi muhimmanci shine kamar yadda muka sani haɗa hadisan abu ne mai sauƙi, cewa Sayyidina Jabir ibn Abdullah a wanda ya gani ne, tunda mutane ne da yawa ƙwarai da gaske suka yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ga Talha ibn Abdullah Ubaidillah yana ɗauke da, ya taho da hadaya, saboda haka ya kaddara cewa daga shi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kadaya wannan hadayan da Talha. To kuma ka san dama abu ne maqul jiddan, saboda ana koro hadayan ne tare gaba ɗaya kamar yadda ake mutane suna tafiya, ba kowa yana riƙe da hadayansa ba ne, saboda haka ba mamaki dan an sami wannan iskal din. Wa kana Aliyun qadima min al-Yaman wa ma'ahu al-hadi. Mun sani Sayyidina Ali ya taho daga Yaman, da ya zo miƙatin mutanen Yaman kawai sai ya ce a halaltu bima ahalla bihi Rasulullah. Mun yi bayani gwargwado sallallahu alaihi wa alihi wasallam a baya akan irin wannan makami mai girma nashi, Allah ya ƙara masa yarda, da nuni zuwa ga tsananin bibiyan afarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da bacewan shakhsiyarsa cikin shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ƙarar da shakhsiyarsa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dai sanannen abu ne. فقال أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن النبي أذن لأصحابه أن يجعلوها عمرة. من ذا الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi wa sahabbai umarni su maida hajjin nan nasu da suka ɗauko umra, ya tofu bil baiti thumma yuqassiru wa yahillu illa ma'ahu al hadi, sai su yi dawafi, sai su yi saisaya, kuma su yi tahallul daga wannan umran, sai kuma yawmu tarwiya su fita su ɗauki ihrami daga cikin Makka, daga cikin harami wato, a ko daga inda suke, sai dai wanda yake ya koro hadaya. Faqalu nantaliqu ila minan wa dhakaru ahdina yaqtur. Suka ce ya za mu tashi mu tafi Mina alhali muna da kusancin ba mu daɗe da wato alaƙa da iyali ba. Wannan babin himman su ne maɗaukaki na son koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba itirazi ne ga umarnin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ba, tunda dai sun san cikin abin da ake koyi ne, sai suna ganin to ai lallai lallai a cikin komai da aka yi umarni ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mafifici. Ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai irin nashi shine abin da yafi dacewa. To sai dai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masu gyara cewa na farko dai bin umurni, duk da ka san mun sani akwai mas'alan imtithalul amri da iltizamul adabi, wanne ne mafifici a wajen malamai? Shin idan ka zo ka yi koyi Da abin da aka yi ne an maka umarni ka aikata, ko ka lizimci ladabi ne. Amma duk wannan dai an sani a kissan limancin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Amr ibn al-As. Don haka suka ce, amma ba wai suna itirazi ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, kwaɗayi ne na samun maɗaukakin lada. To sai dai ba su lura da cewa bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ne ladan yake maɗaukaki ba. Su yi imtisalin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi masu shine mafi ɗaukakan lada. Shi yasa aka girmama matsayin Sayyidina Uthman a bai'atul Ridwan, ko duk da bai halacce ta ba, to amma yana wajen saƙon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yasa bai sami halattan bai'atul Ridwan din ba. Dan haka sai aka sa shi cikin ma'abuta bai'atul Ridwan, har aka ruwaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bai'a da hannunsa mafi ɗaukaka, ko har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bai'a da hannunsa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Balaga nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai abin da suke faɗi ya iso wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqal, sai ya ce, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaitu. Wannan kawai kalma ce da Larabawa suke faɗa, amma ba kalma ce da in ni ne da kai muka faɗa sunanta dama dama. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da dama. Duk abin da yayi a komai shine mafifici. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da ya aikata a kowane yanayi, to wannan abin shine mafifici a wannan lokacin. Da zai aikata din, law istaqbala min amrihi mastadbara din, ya zama ma saqal hadiya wala ja'alaha umratan din, da mafifita sun zama biyu. Ban san ko mun fahimta ba. Da mafifita sun zama biyu, allazi fa'ala awwalan wallazi fa'ala thaniyan. Ina fatan muna ganewa. Da sai a ce ba za a ce a'a wanda ya aikata, shi yasa ina yawan faɗin mazhaban Ahmad ibn Hanbal a cikin irin wannan, ko in aka ruwaici abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, to zaka samu Ahmad ibn Hanbal yana da kaulani cikin mas'alar. An ce me hukuncin, sai ya ce kaulani, ba zai tarjihi ba, sai ya ce wancan da wannan. To haka a nan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istaqbala min amrihi mastadbara din ya aikata, to da sai mu ce al-afdalu qawlani fil mas'alati, al-awwal fi'luhu al-awwal wa huwa al-qiran hasab al-ba'd aw al-ifrad hasab al-ba'd, amma qiran shi yafi inganci a riwaya a hadisi. Sai dai a babin a shi al-Imam Malik, wannan dai mas'ala ce da an santa. Al-Imam Malik yana fifita ifradi na farko da riwaya, na biyu da rashin hadaya, da rashin wajabcin hadaya. So in zaka fassara nan ba za ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman ya waliyazu billah, dama wannan kalman babu ita a cikin kamus din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin kamusin magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba harshe ma ba bukatan ya faɗe ta. Kawai dai da abin da ya wuce zan dawo da shi, da abin da na gabatar zan dawo da shi ya zo in ƙara aikatawa. Amma in ni da kai sunan abin dama kaza. Amma a majalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne dan ya koyar da halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma hadaitu, da ba zan yi hadaya ba. Amma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hadaya ne ga al'umma. Shi yasa ma wasu da yawa suka tafi akan cewa wannan hadayan kawai, wanda suka tafi akan ifradi yayi, suka ce yayi hadaya ne kawai dan ya ciyar da mutane, amma ba ka raƙumi 100 ai ko yayi ne kawai dan ya ciyar da mahajjata, kowa ya sami abin da zai ci, saboda mutum fiye da 100,000 da haka suna buƙata ko da ba su da abin da za su ci. Walaula anna ma'il hadiya la halaltu, da kuma ba dan akwai hadiya tare da ni ba, da ni ma na yi tahallul, amma akwai hadiya, na riga na koro hadaya daga hil, daga kafin miƙati, saboda haka ya zama zan yi ibadan hajjin da ba tamattu'i ba.
Wannan yana cikin dalilin da yasa shi al-Imam Ahmad ya tafi akan fifikon tamattu'i a cikin ibadan hajji, saboda law istaqbaltu min amri mastadbartu. Anna Aisha tahabat fa nasakat al-manasika kullaha ghayra annaha lam tatuf bil bait. Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta yi al'ada. Saboda haka sai ta yi duka ibadun da ake yi, duka manasik ta yi su, ta je Mina, daga can ta je Arafa, daga nan ta dawo, ta yi mabit a Muzdalifa, daga nan ta je ta yi jifa, haka duka ta yi. Amma lam tatuf bil baiti, ba ta yi dawafi da ɗaki ba, saboda sharaɗin dawafi tsarki da kuma istidaman tsarkin ko kuma saboda na farko dai ba a shiga ba tsarki saboda ɗakin Allah ne, na biyu kuma ba a yin ɗawafi saboda sallah ne, kamar yadda ya zo a hadisi ɗawafi sallah ne, sai dai Allah ya halatta maka magana a cikinta. Da kuma istidaman tsarkin a wajen jamhurin malamai, a wajen mafi rinjayen malamai, duk da wasu sun tafi akan istidaman ba sharaɗi ba ne, to amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewan sharaɗi ne har a yi rakatai tawaf. Falamma tahurat wa tafat, lokacin da ta yi tsarki daga baya bayan dawowa daga tawaful ifadati kenan, ta yi shi, sai ta ce kuma ya Rasulullah, atantaliquna bi umratin wa hajjatin wa antaliqu. Yanzu a wannan zamanin, kamar da ku sani, malamai sun tafi akan cewa in tawaful ifada ya kama mace dole, gashi kuma tana cikin al'ada, kuma gashi abokan tafiyanta ba za su jira ta ba, sun tafi akan cewa za ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta shiga ta yi a haka saboda lalura. Wasu kuma suka ce ba laifi ta sha maganin da zai tsayar da al'ada, sai ta shiga ta yi wanka, sai ta shiga ta yi. Wa an taliqu bil hajji, ni sai in tafi, ku da za ku tafi da umra da hajji, wato masu kirani da masu tamattu'i, ni kuma in koma da hajji kadai. Allah ya kara mata yarda. Kila ita ba tana yi da aljanabu tahir ba ne, kila ba ma tana yi da sahabbai ba ne, kila tana yi da sauran abokan zamanta ne, ko irin su Sayyidatu na Safiya, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata akra halqa habisatu nahi. Kila ka san mata dai yanda suke da junansu. Allah ya kara musu yadda. To amma kishi a nan wajen, kishi yana da kyau a cikin wannan janab ɗin, ko ba ma yana da kyau ba, ya zama dole. Fa amara Abdurrahman ibn Abi Bakr an yakhruja ma'aha ila at-Tan'im. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakr umurni ya fita da ita zuwa Tan'im. Fa atamarat ba'da al-hajj fi dhil hajja, sai ta yi umra bayan kwanakin hajji, watan bayan ranan annafr a Zulhijja, a cikin watan Zulhijja, saboda masu ganin cewa a cikin Zulhijja bayan an gama ibadan hajji ba za a yi umra ba, shine yake tabbatar da cewa gashi a cikin Zulhijjan ta yi. Wa anna Suraqa ibn Malik ibn Jushum laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil aqabati wa huwa yarmiha. Ya haɗu da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a Aqaba yana jifanta. Wa qala, ya ce alakum hadhihi khasatan ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, wannan yin umran a cikin kwanakin a cikin hajji bayan yawmun nafri, shin naku ne ku kadai ya Rasulullah, Ahlul Baiti? Qala la, bal lil abad. Yace a wannan ai abu ne wanda har abada za a yi. Wallahu a'lam. Babul i'timari ba'da al-hajji bi ghairi hadiyin. To shi wannan umran in an yi shi akwai hadaya akan mutum, kaman umran tamattu'i ko kaman umran kirani da aka shigar. To shine al-Imam Bukhari yake gaya mana a'a, babu hadaya a ciki, wannan umra ce daban mustaqilla a matsayinta na umra da ba a shigar da ita cikin ibadan hajji ba, saboda haka hadaya bai hau kan wanda ya yi ta ba. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال أخبرني أبي قال أخبرتني عائشة رضي الله تعالى عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يحل بعمرة فليهل، ومن أحب أن يحل بحجة فليحل، ولولا أني أهديت لأهللت بعمرة. لأهللت، na ga yana rubuce a nawa la ahlalti, ban san haka yake a na saura ba. La ahlaltu bi umratin. فمنهم من أهل بعمرة، ومنهم من أهل بحجة، وكنت ممن أهل بعمرة، فهضت قبل أن أدخل مكة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: دعي أمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج. ففعلت. فلما كانت ليلة الحصبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأردفها فأهلت بعمرة مكان عمرتها، فقضى الله حجها وعمرتها، ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صدقة ولا صوم. Wannan dai ga nan dai hadisin duka mun gabatar da bayanin da ke cikinsa, a kawai illa abin da yake ƙarshe. Falamma kanat lailatul hasaba arsala ma'i Abdurrahman ila tan'im fa ardafaha fa ahallat bi umratin makana umratiha, sai ta yi ihlali da wani umra a wajen umranta da ta kaddamar da bata sami yi ba saboda daruran al'ada, makana umratiha, fa qada Allahu hajjaha wa umrataha, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya rubuta mata hajji da umra, wato ya zama ta same su. Walam yakun fi shay'in min dalika hadiyun wala sadaqatun wala sawmun. Kuma a cikin wannan babu dalilin hadaya ko sadaka ko azumi saboda wannan shigar da umra da ta yi tare da hajji, saboda ba cikin hajji aka shigar da shi ba, an riga an gama ibadan hajji, don haka ibada ce musta'anafa wanda ba ta da alaka a cikin niyya da ibadan hajji. Babu ajril umrati ala qadrin nasabi. Wannan babin yana magana cewa ladan umra gwargwadon gajiya da wahalan da aka sha ne. Shi wannan gaskiya laisa fi tiradi, ba ta laisa mutarida, ba dole ne kowace ibada ladanta gwargwadon gajiya ba, ba dole ba ne. Bal mafi yawan ibadu ma ‘yan ƙanana sun fi manyan lada, ko? Kaman azkar ga su nan, sai ka ji an ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ardi. Ko? La ilaha illallah yamla'ul mizan. Haka sai ka ji ƙananan aiki, suratul ikhlas tana daidai da sulusin alqur'ani. Haka ƙananan ayyuka sai ka ji lada mai girma. Irin wannan ne yawanci idan ana so a faɗawa waɗanda ba za su gane ba sai da ma'aunan da ya dace da hankalinsu. Maimakon a ce masu subhanallahi suna cika ma'auni, ai su ba san ma'auni ba banda ɗan na kilan da suka sani. So da ƙaramin abu ko na gold da suka sani, na auna gold ko na auna masara, ko? To sai a ce musu subhanallahi yana da lada dubu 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 dubu, sai inda bakin ka ya gaji da faɗa. To ba hakan ba ne? To abin da ya cika ma'auni, ai yana da wannan ladan ko? Da haka dan an ce yana da wannan ladan ba wani bakon abu. Ban san ko an fahimce ni ba. Allah ya taimake mu. To don haka dai ibadu suna samun fifikon lada gwargwadon ma'aunai da yawa. Na farko gwargwadon dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu kila gwargwadon matsayin waje da lokaci, ko a kila misali lokaci kamar Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ko gwargwadon lokaci, gwargwadon waje, salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin mimma siwahu. Kaga gwargwadon waje da aka yi sallah a nan wajen sai ya zama wanda ya yi a wajen wannan wajen, wannan ya linka nashi sau dubu saboda wajen. Ko to waje da zamani suna ba ibada matsayin da na wani ba za su samu ba. Haka kuma zamani ɗin a zamunna ma, wanda ya zamani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ibadan da ya a cikin zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba ya daidai da wanda ya bai zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ko law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban Ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Saboda haka ma'aunai da dama, sannan mafi girma a cikin ma'aunai cikakken fuskantan Allah subhanahu wa ta'ala da kora wani Allah gaba ɗaya cikin wannan ibadar. To, gwargwadon yadda bawa ya nufi Allah da ibada, ya kore wani Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibada, gwargwadon ɗaukakan ibadan da girman ladanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a nan wato, kuma ana so a nuna mana mutane suna fifiko har yanzu gwargwadon yanda suka nisan inda suka taso, wanda ya taso daga nisa ya zo, girman ladan shi baya daidai da wanda ya zo, ko dan ma huba yawan tattaki ko sun bambanta a ciki. Shi yasa malamai suke son zuwa wajen masallaci da a ƙafa, saboda suna ganin cewa wannan ladan na tattakin in za ka masallacin juma'a daga gidanka, kuma saboda a hadisin idan mutum ya yi wanka ranar juma'a ya fita zuwa masallaci, ana zubar masa da zunubi daga kowace hatwa, ana bashi lada da kowace hatwa. Sai ga cewa to ai a tattaki da kafa za a fi samun wannan ladan dan yawan su, sabanin inda mota ne aka tuka aka tafi ko. Duk da Allah subhanahu wataala mai iko ne ya ba da ladan shi yanda yake so ga wanda yake so, kamar yadda muka ce saboda tsarkin niyya, sannan kuma da wasu hikimomi na Allah dai a cikin yanayin arziki. To haka kuma wahalan tara kuɗin, mutumin da ya yi ta adashi, ya yi ta tari a hankali daga zufan goshinsa, ya tara ya je umra, baya daidai da mutumin da kuɗin ga nan kamar ya danne shi ya kashe shi, ya masa yawa, dan ya ɗan ɗiba daga ciki ya tafi umra. Girman ladan su kaga a nan nasab, kila wannan da koyayi ya tara ya je, kila aikin daga albashinsa ne ɗan kaɗan yake ta saving har ya samu, ya sami abin da zai je, kila sana'a yayi da zufa ya ɗauki lokaci, kamar yanzu masu zuwa hajji. Shi yasa za ga hajjin mu da nasu, irin mutanen Indonesia da Malaysia nan, za ga hajjin mu, mutanen mu a hajji da su da bambanci. Mutanen mu sai ga suna ta wasa da sha'air din, ana hajji wasu mu suna ta shagala, suna abubuwan sharholiya da sauransu, wasu marasu rabo. Ko dai ka ga akwai nau'i na shagala dai ko ma ya yake. Amma za ka ga wasu in suka zo suna ta taka tsantsan da hajji, to shekara 50 yayi ko 30 ko 40 yana saving. Shekaran shi 30 yana saving ɗin kuɗin da zai zo hajjin nan, ko 40 ana tsakura daga albashi. To kana ganin zai zo hajji ya wasa da hajjin? Kuma saboda Allah kana ganin kai yanzu wanda kila sai saura kwana 5 da hajjin kawai ka sami wata buɗi ka biya, kila ma wani dai da karo da ya ake cewa da kamuya muya ko da kamuya muya aka biya, wani da abubuwa dai shubuha da haramun da menene aka biya, ya za ka haɗa hajjinsa da hajjinka? A zahiri dai abubuwa ɗaya kuka yi, amma a haƙiƙa ai da bambanci ko? To wannan shine duka qadrun nasabi da ake nufi a nan. Baya nufin in za ka hajji ka taka ka je a ƙasa. Shi yasa al-Imam Malik a wajensa, ina ganin da al-Imam Shafi'i ma, in za ka je hajji kana da abin hawa, gara ka je da abin hawa ya fi lada. Saboda a ganin shi in ka ɗauki abin hawa ka biya, aka ɗauke ka abin hawa, to yanda Allah ya sa wa zuciya son kuɗinta, to kaga ka fita daga cikin dukiyanka da ka wahala ka tara, ya fi. Dan mutane da yawa in ka ce masu suna da iyakan abin da suke da shi aljihu ₦2,000, iyakansu kenan abin da suka mallaka. Sai ka ce ga mota za a kai ku kasuwan Wuse a ₦1,000, in dai talaka ne 2,000 gare shi, nan da kasuwan Wuse ce kai garan taka a kafa, ko ba haka ba? To saboda haka yadda Allah ya allaka wa zuciya san abinta ɗin nan, ta bayar dan ta je ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ko wajen infaki zaka ga, wajen jihadi zaka ga Allah yana kaddamar da dukiya saboda allakan zuciya. Mutane da yawa za su yi abu da cikin su, amma an ce su ba da dukiyansu ba za su yi ba mafi yawa. To sai a sanya wannan, wallahu a'lam. To dai haka kuma dan a nuna mana dai wato umran da ake nema ita ce wanda aka niƙi gari musamman. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa umran Ji'rana ita ce mafificiya, Imam Shafi'i afwan, ita ce mafificiya sai umran Tan'im. To amma dai malamai sun mashi Ta'aqqub a cikin wannan magana. حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد وعن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود قال قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: يا رسول الله، يصدر الناس بنسكين وأصدر بنسك، فقيل لها: انتظري، فإذا طهرت فاخرجي إلى التنعيم فأهلي، ثم أتينا بمكان كذا وكذا، ولكنها على قدر نفقتك أو نصبك. Wato wannan dai hadisin ganin da isnadin shi a Ibn Aunin ya yi tahwilin isnadin, ya ruwaita ta hanyar Alqasim ibn Muhammad, ya kuma ruwaita ta hanyar Ibrahim an-Nakhai. A duka daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce: ya Rasulullah, mutane za su juya su koma da nusk guda biyu, umra da hajji, ni in koma da nusk ɗaya, umra kaɗai, hajji kaɗai afwan. Faqila lahan tazri, sai aka ce mata to ki jira, fa idza tahurti, idan kika yi tsarki, fakhruji ila tan'imi, ki fita zuwa tan'im, fa ahilli, ki yi ihlali daga nan, wato ki ɗauki niyan umra daga nan, thumma atina bi makani kaza wa kaza, sannan sai ki same mu a waje kaza, walakinnaha ala qadri nafaqatiki aw nasabiki. Sai ce to amma dai kuma fa umran gwargwadon kar mutane su ɗauka wannan kawai shikenan su ta umra daga tani, aka ce to kuma umran fa gwargwadon abin da ka tattara ka kashe ne, ko gwargwadon wahalan da ka sha ne wajen umran. Saboda haka umran nan wajen da umran wanda aka taso daga can ba za su zama daidai ba. Allahu a'lam. Za mu haƙura haka nan, za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Amma kafin tambayoyi ina da ɗan abin da nake so in faɗi, ko da yake na yi ta ƙoƙarin wato to hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma dole ne mu ta tunawa kanmu wannan matsalar, mu ta tunawa kanmu abubuwan da suke faruwa a cikin kwanakin nan. Ina so mu gane, baya cikin fahimtata cewa wata ta'ifar musulmi tana da abu kaza, wasu ta'ifa ba su son wal iyazu billahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A la atakidu dalik, la atakidu dalik. Ba inda za a yi musulmi ba ya son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A za a iya samun gurɓacewa a cikin ɗaiɗaiku, a sami wani mutum gurɓatacce. Shi yasa kullum abin da muke so hukunci akan ɗaiɗaiku, kullum hukunci akan ɗaiɗaiku. A za a yi samun mutum ya gurɓace, ya zama zuciyan shi ta cika da wannan guba. Allah ya kare mu. Idan muka lura ai don haka ‘yan uwa dai na farko dai don Allah komi za mu yi mu zama masu adalci, mu riƙa hukunci akan ɗaiɗaiku. Wanda ya aikata abu mu yi hukunci a kansa shi, kowane ne, sawa'un aboki ne ko makiyi, wanda ya yi daidai ya yi daidai, wanda ya yi kuskure ya yi kuskure. Ko abokinmu ne ya yi kuskure, sunan abin da ya aikata kuskure, ko makiyinmu ne, Allah ya raba mu da kiyayyen musulmi a cikin musuluncinsa, sai dai kiyayyen sifa mummuna daga wanda ya aikata. Wannan ke. Sannan yadda nake so in, abin da nake so in faɗi, na ji Sheikh Dr. Umar Kani ya yi jawabi mai matukan gamsarwa da ilimi, ko da yake na saurari abin da bai wuce minti 3 zuwa 4 a ciki ba, amma dai daga yanda na ji ta fara bayani, na san bayani ne na ilimi ƙwarai da gaske, wanda kuma haka ya kamata. Abin yana cikin abin da al'umma take buƙatar ta fahimta. To bayani na da tsawo, ban sami lokacin da zan saurara gaba ɗaya ba. Kuma ina zaton duk abin da zan so faɗa ma, ina zaton duk yanda daga yanda aka yi muƙaddiman maganar, to ina kyauta san an faɗa. To amma idan ma ba a faɗi ba, wato bambanci tsakanin manhajin malaman sira da manhajin malaman hadisi, da yanda ƙa'idojin magana yake a wajen malaman sira Da wajen malaman hadisi da matsalan inganci da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Ban sani ba ko cikin bayanin ya ƙara da bayanin cewa malami ɗaya zai zama yana da littafai, malami ne na sira, malami ne na hadisi. Yana da littafai na sira, yana da ko tarihi bi sura ama, kama al-Imam al-Bukhari. Yana da wannan Sahihul Bukhari, littafin hadisi ne, yana da sharuɗan sa a Sahihul Bukhari da muka sani. Shi ne kuma mawallafin At-Tarikhul Kabir da At-Tarikhul Awsat da At-Tarikhul Sagir, yana da kuma sharuɗansa kwata-kwata ba su da alaƙa da irin sharaɗin da ke cikin Sahihul Bukhari. Ko wanda a tarihi ne mawallafi ɗaya ne. Ko al-Imamu Tirmidhi zaka ga shi kan shi yana da littafan tarihi, yana da littafan hadisi. Ga su nan dai al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani za ga yana da al-Asbahani yana da littafan tarihi irin su Hilyatul Awliya, yana da littafan hadisi irin su Mustakhraj din shi ala Sahih al-Imam Muslim. Ga su nan Al-Hafiz Ibn Hajar ko yana da irin su Ad-Durarul Kamina a tarihi da ga su nan da yawa su Al-Isaba, sannan kuma yana da littafan hadisi. Ko ga Bulugul Maram nan kowa na karantawa an san su. Ga su Nuzhatun Nazri da sauransu. Haka duk malamai suna da littafansu na tarihi, suna da littafansu na hadisi. Mutum ɗaya yana wallafawa, kuma za ka ga ƙa'idojin da yake ɗauka a cikin talifinsa na hadisi yana da bambanci da ƙa'idojinsa a talifinsa na sira ko tarihi. Tun daga su Muhammad ibn Ishaq ma kafin. Da haka mu gane wannan ƙa'idar da kyau mu fahimce ta. Ba ka ɗaukan ma'aunin wani layi, ka je kana auna magana a wani layi da wannan ma'aunin, za a sami ikhtilalul mawazin ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Yanzu idan na ce maka an yi wani mutum sunan shi Aflaton, Plato, sai ka ce in baka isnadi ingantacce na cewa an yi wani mutum sunan shi Plato. Wani irin magana ne wannan? Isnadi gairu munqati. Wani irin magana ne wannan? To in ka ce a haka za ka auna maganganun tarihi, to ai 90% tarihi za ka kore shi. Ko ba haka ba? Za ka kore 90% na tarihi. Don ma'aunin ba ma'auninsa ba ne. Sannan har a hadisin fa, har a hadisin, shi wannan sharaɗin ba fa sharaɗin kowa da kowa ba ne. Ba sharuɗan da za ka faɗa a ce hadisi kafin ya zama ingantacce sai ya zama ya yi isnadin shi ya yi ittisali da ingantattu mutane masu adalci da dab haka da ittisali, babu shuzuzi, babu illa a cikinsa. Wannan fa, wannan ta'arifin na hadisi ba fa ta'arifin hadisi ingantacce wajen kowane malami ba ne. Wasu ba su ɗaura ma kansu wannan sharaɗin. Wasu kuma kila sun ma ƙara akan wannan sharaɗin. Shi yasa zaka ji an ce a ala sahihi ko a ce a ala sharɗin Bukhari, ko ba haka ba? Ai sharɗin Bukhari baya cikin wannan zahirin lafazin tarifin, ko? Ko ba haka ba? Shi yasa Al-Hafiz Ibn Daqiq al-Eid, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ce wannan tarifin da ake na hadisi a gaskiya ba ta al-hadithu sahih, gaskiya ba shine tarifin hadisi sahihi ba. Sai dai in ana so a ce tarifin al-hadithu sahihu alladhi ajma'a al-ulama'u alaihi, wato tarifin da dukkan malamai suka yi ijma'i a cewa wannan in hadisi ya zama irin wannan ingantacce ne. Amma in ba haka ba, da yawa suna inganta hadisin da ba irin wannan din ba ne daga cikin malamai. Ina fatan mun gane wannan. Shi yasa Imam Malik, Allah ya kara masa, duk wanda suka rigayi malaman da suka zo da waɗannan sharuɗan irin su Yahya ibn Ma'in, duk wanda suka zo kafin su, to zaka samu suna da irin ka'idojinsu, kamar Imam Malik hadisansa ga yana ko marasil da balagat ga sunan a cikin, kuma sun cika sharaɗinsa. Nake ya kamata mu gane wannan, sannan mu gane shi matsalar rauni da inganci, shi kanshi kaddara ba ma maganar ingancin ba kaɗai kuma, shi kanshi a ce wannan hadisi ne mai rauni.
To ya kamata mu fahimci cewan, to kar kuma in shiga wajen shi ma dai zan ƙara. To baya nufin abu bai faru ba, baya nufin abu bai faru ba, ko baya nufin ba a faɗa ba, kuma abu ne da galiban yake da alaƙa da abubuwan da suka shafi ibada. Ina fatan mun fahimci wannan. To idan mun gane wannan, sai muka zo muka sami irin su al-Imam al-Hakim suna ce maka tawatara annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wulida kaza tawatar. To ai baka bukatan, duk da Al-Hafiz Zahabi ya ce la a'rifu sihhatahu, to amma ai wannan Al-Hafiz Zahabi ya ɗauki mas'alan tarihi ne ya maida ta ma'aunan hadisi, kamar yadda malamai suke mashi istidrak. Wannan duka dai wannan bayanan akwai a cikin littafin Muhammad ibn Yusuf As-Salihi wanda aka buga shi ba jimawa ba, Sabilul Huda wa Rashad fi sirati khairil ibad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abin da nake so in ce a ƴan uwa, don Allah kar mu zama masu ruɗewa. Abu na farko cikin mu'amala da abin da ya shafi siran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-atir, mu zama masu ladabi, masu ladabi, mu ƙara ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu abubuwa tattauna su, tattauna su yanda ake maganan su. Ni ina mamakin mutane ba su yarda wa kawunansu da iyayensu abin da suke yarda wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko an fahimce ni ba. Ban san ko an gane ni ba. Bai dace ba ma wannan ɗin kanshi nuzulul himma ne. Saukan himma ce ƙwarai da gaske. Shi kanshi wannan misalin wane ne ni, wane ne mahaifina? Ana maganan aljanabu tahir. To amma mafi ƙarancin inda zaka sauko, akwai wasu tattaunawan da ba za ka yadda ka yi shi a cikin mahaifinka ba. Ban san ko an gane ni ba. Akwai wasu sifantawan da ba za ka yadda da shi cikin mahaifinka ba, da mahaifinka za a sa shi a maudu'in wannan tattaunawan, sai ka ji an maka cin fuska. Ban san ko ana fahimta ba. To, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. To, ‘yan uwa dai don Allah, don Allah, mu zama masu ladabi, masu ladabi a cikin wannan janabu. Ba mu da wani abu, ba mu da wani abu, musulmi ba ya da wani abu. Allah ya saka wa babban malami Ibn Taymiyyah. Yana faɗi, ‘yan uwa da yawa ba su son riƙa faɗin haka. Su yi haƙuri don Allah, su yi haƙuri. Yana faɗi, Shehu mu Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Kafi fi ilmi tazkiya, duk da magana yana nan a cikin Al-Mughir ma, yana cewa cikin yabon wannan babban malami, ya ce babban malami ne da shi yana ɗaukan shi ma cikin manyan sufaye. Ya ce da almajiransa masu jingina kansu da shi za su ga maganganunsa da matsayinsa, za su san abubuwa da yawa a kan shi, da kila sai sun barranta daga shi, kila da za su iya barranta. So ala kulli halin, dukanmu dai mun sani yana faɗi a cikin littafin shi na zararren takobi akan wanda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sarimul maslulu ala shatimir rasul. Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa kiyaye girman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Da ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini, shine musulunci, shine musulunci. To haka uwa mai hankali, dan Allah mu yi hankali, mu yi hankali. Duk musulmi ba yadda wani abu kaman sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda a taɓa masa komai, ya yadda a ƙarar masa da komai, amma a ƙyale masa Annabi Muhammad, a ƙyale masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abin da wasu musulmai masu intisabi ga musulunci suke yi, wallahi azim, wallahi azim, da waɗanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun daɗe, da al'umman musulmi sun daɗe da fara ƙone-ƙone da cire kansu. Zo, masu intisabi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsu da junansu, a da'irinsu, maganan da ko a mafarki, ko a mafarki, ko a mafarki ba za ka ƙaddara yiwuwan jinsa daga da'irar musulunci ba, yanzu ya zama shi ne mawdu'ul hiwar. Shi lamarin sayyidina Rasulullah. Allah ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah mu yi takatsantsan. Kuma wanda suke mai da irin wannan abin tattaunawa a social media. Muna yawan maimaita maganan al-Imamu Ahmad akan Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi. Ko? Da yi magana mara kyau akan Al-Harith, aka ce yaya zai faɗa haka, ya ce ba shi ne yake raddi ga zanadiƙa ba, yake rubuta littafai yana raddi ga waɗanda ba musulmi ba. Aka ce eh to ai raddi yake masu, ya ce ba yana rubuta maganan nasu ba sai ya raddi, ya bar hannunsa ya faɗi maganan da suka faɗa sannan ya rubuta raddi ga magana, ba yana barin hannunsa yana wannan ba. To ‘yan uwa, donan makami ne maɗaukaki irin nashi al'imamu Ahmad, amma ina so mu gane wani tattaunawa mafi munin abin da zai bar maka da shi shine sabawa da shi. Mafi munin abin da zai bar maka da shi, zai barka da shi, shine ka saba jin irin wannan. Mu yi ƙoƙari mu ɗauke hankalin duk wanda yake neman ya shiga irin nan wajen da duk abin da za mu iya ɗauke hankalinsa, kar ya kai can. Mu tsaya a wasu wurare. Kuma ina yawan maimaitawa, so da yawa muna cewa haɗin kan al'umma, samar da tsari na malanta da sauransu, sai mutane su riƙa fahimta wai kamar muna nufin irin waɗannan masu wannan ɓatancin da waɗannan masu wannan haukan da waɗannan masu kaza duk su ne muke nufin a zo a tsara a haɗu. Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ai duk abin da ake yi ana yi ne don a dakatar da wannan fitinar. Ko? Don a dakatar da wannan fitinar. Allah ya ganar da al'umma su gane abin da ake nufi kenan. Kar ka ɗauka wai gwaninta ne, kana da hujja dubu da za ka zazzagi mai irin wancan, ka ɓata maganarsa, Kai kaza, ka gama faɗin hujja dubu, ka bar shubuha ɗaya ko biyu a zuciyar mai saurara mai aka yi. Kaddara ka wanke dukkan shubuha, amma ka bar shi da ya saba jin wannan maganar ta zama maudu'in tattaunawa. Sufa almajiran ilimi, al'umman musulmi na gaskiya, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, sufa ƙamus ɗin da suke mu'amala da lafuzza idan an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daban ne da ƙamus ɗin, lafazi ɗaya ne in an jingina ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana da fassara daban, in an jingina ga janabin mu ya ku bayi yana da fassara daban. Ka'idan su fa kenan. Ka'idan su fa kenan. Na faɗa mana kwanaki ko malamanmu magabata, inda za a jingina a zo karatun Alƙur'ani a karanta ayan da ya kora faɗin ba haka ba a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su kawo ita kalmar da ake amfani da ita a wajen ba. Ba za su kawo ba. In ni ne in aka ce korewa fa ake yi, an ce ban yi ƙarya ba. In a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka jingina, sai su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba haka ba. Wai ba za a jingina.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To, Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wataala ya siffanta mu'minai da i'radi anil lagwi, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ba mujadilun, munafihun, mukafihun, mu'taridun, mu'ridun, mu'ridun. Da Allah mai ta'ammulin ma'anan wallazina hum anil lagwi mu'ridun, sai mu ga abin da ya dace da mu a cikin irin wannan yanayi. Wallahi yanayi ne mai wahala, yanayi ne mai wahala, a wanda ba abin da zai gyara shi sai komawa zuwa ga turban magabata cikin karantarwa, cikin mu'amala da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da.
Duk abin da ya ta'allaka da duk abin da ya ta'allaka da shi. Karantarwar Imamu Malik na kasa tafiya da takalmi a ƙasar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jikinsa mai tsarki yake ciki. Karantarwar Imamu Malik na wato tsananin lizimtar ladabi a cikin ambatan abin da harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa furtawa. Na taɓa gaya mana kissan mutanen Atrak ko lokacin da suke son su kawo asikal hadidiyya zuwa garin Madina. Suka rasa yadda za su kawo ƙarfe garin Madina, ana son a kawo saboda fa wai la ilaha illallah. Allah ya gyara mana. Allah ya taimake mu. To wannan ladabin tare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma, muna buƙatan ƙara koyonsa. Muna buƙatan ƙara jaddada shi. Wallahi duk wanda zai iya ya ɗauki sifan wallazina hum anil lagwi mu'ridun a cikin irin wannan, aslamu li qalbihi, li imanihi, li mahabbatihi li janabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Amma ta yaya abin da ba za ka yadda a tattauna shi a mahaifinka ba kake jin daɗin tattauna shi a hadal janab? Ta yaya? Mai ta istighfari, mai ta istighfari, kuma mu ci gaba da ƙara taka tsantsan. Mu ci gaba da ƙara taka tsantsan. Kada Allah ya jarabe mu da shi. Allah ya kare. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.